Wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku a kai. To kamar yadda kuka sani, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su da abubuwa masu fa'ida masu matuƙar muhimmanci a rayuwa musamman ta ma'aurata da kuma lafiya. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar ma domin mu kawo muku wannan zoben ku gan shi, ku san shi kuma ku san fa'idojin da yake da su, kuma mu ƙara wayar da kan wasu waɗanda suna ganin wannan zoben kamar wani abu ne na sihiri ko kuma na abin da dai suke tunanin kamar bai kamata ba. Akwai sirri akan abubuwa da yawa, akwai sirri akan abubuwa da yawa wanda idan mutum ya yi karatun magani zai fahimci wannan sosai, zai fahimci wannan. Wannan zoben da kuke gani zobe ne na mallaka. Mallaka kuma da ake magana ba wai mallaka ta mutum ya mallake matar shi, ai mace ta mallake miji ta canza tunanin shi ya zama na sai a'a. Mace ta mallake miji ta mallake tunanin shi ya zamana baya iya abu sai ya faɗa mata, ko kuma baya iya abu sai da izininta ko kuma da saninta. A'a, ba haka wannan mallakan take nufi ba. Wannan mallakan tana nufin za ta gyara miki zaman aurenki, za ta gyara miki zaman aurenki. Ba abu ne wanda in kika yi amfani da shi zai baki matsala ba ko zai a'a ko kuma zai canza, zai juya tunanin mijinki ko kuma zai juyar mar da tunani ko kuma zai gusar mar da hankali. A'a, ba haka ake nufi ba. Wannan abu ne wanda zai gyara miki zaman auratayyarki, zai gyara miki rayuwar aurenki. Misali yanzu an ce na sa wannan zoben a hannuna, wannan zoben ne shi ne wannan zobe ne na mallaka na ban mamaki wanda yana da tasiri sosai kuma ana samo shi ne daga ƙasar Nijar, domin a gaskiya ba a samun shi a Najeriya, kuma ina ganin iya Nijar ne ma ake samun shi, iya Nijar ne ake samun wannan zoben. So yana da amfanunnuka da yawa ga mace. Misali macen da ta buɗe take so ta matse gabanta, idan misali to za ki iya amfani da wannan zoben. Yanda kuwa za ki shi ne idan yana hannunki, misali yanzu yana hannuna, to a ce mace ce za a kwanta da ni, to zan matse bakin zoben ya zamana na matse shi ya kama hannuna sosai. To in Allah ya yarda in dai mace ta yi wannan to za ta ji ta matse ciki da waje, za ta ji gabanta ya matse a wannan lokacin da ta yi wannan abun. Sannan kuma ko fitsari ta je mace ‘yan mintuna to za ta fahimci cewa lallai ta canza, za ta ji ta matse sosai, gabanta ya matse sosai, za ta ji wannan. Kuma bayan wannan haka macen da take fama da yawan bushewar gaba, idan mace tana fama da matsalar yawan bushewar gaba, shi ma in dai ba wai tana da sanyi mai ƙarfi ba ne a jikinta, to shi ma wannan yana magance matsalar bushewar gaba. Sannan yana ƙara wa mace ɗanɗano, ɗanɗano taste zai ji idan ya kwanta da ita, shi ma yana canzawa idan mace ta yi amfani da wannan zoben. Kun ga aƙalla mun kawo muku abubuwa da dama kamar misali wannan buɗewa yana matse mace, sannan yana ƙara wa mace ɗanɗano, ƙara wa mace ni'ima, yana saukarwa, yana daidaita ni'imar mace idan yana hannunta. Kun ga kuma ki karanta kaza ko ki ce kaza ko kuma ki sa ki faɗi sunan mijinki, za a yi miki wani sirri ki zo ki yi amfani da shi wanda zai zama ya ba mijinki matsala. Ba wannan ba ne ba, kawai za ki sa shi ne a hannunki. Yanzu misali an bani na sa a hannuna, to shi ne zai min waɗannan abubuwan duk tare da su. Kamar ni na sa ina kasuwa ne, to zai ɗan sa min farin jinin jama'a na kasuwa, sannan kuma zai ɗan bani kariya, zai ɗan mun sa ni kwarjini a cikin mutane. To wannan sirrin aka ma wannan zoben, wannan sirrin aka ma wannan zoben. Idan kina tare da mijinki to zai zamana kuna zaman ku, kuna rayuwar ku lafiya ƙalau. Duk wani kuma abu da yake buƙata na a matsayin ki na ke mace ce, to zai same shi a tattare da ke idan kina tare da wannan zoben. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu kawo muku shi, ku gan shi kuma ku san yanda za ku iya samun shi ko kuma.